أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan shiri mai albarka daga gidan talabijin mai albarka Africa TV 3 daga Khartoum, ƙasar Sudan, a wannan wata na Ramadan, rana ta 21, muna muku barka da wannan lokaci, kuma muna bayani ne akan lafiyar masu azumi ko kuma watakila yanayin kiwon lafiya na mai azumi da kuma yadda watakila za a samu a yi nasarar yin azumi cikin ƙoshin lafiya. Mun yi bayani akan matsaloli, menene azumi, menene azumi yake yi a jikin ɗan adam, wanne irin matsaloli ne wanda suke zuwa su tarar da azumi ko kuma azumi ya zo ya tarar da su. Mun yi bayani. To sannan bayaninmu na ƙarshe rana ta 20 mun yi magana akan cututtuka wanda sukan taso a cikin azumin. Misali, mutum ya samu zazzaɓin cizon sauro, mutum ya samu tarin pneumonia, ko mutum ya sami ciwon gudawa wanda zai iya zuwa daga ta'allaka daga wajen abincin da ake ci. To yau ran dare 20 nan, yau rana 21 ga watan Ramadan, za mu yi bayani akan matsalolin da suke faruwa idan aka goce ka'idar da muka shimfiɗa a sati na farko da sati na biyu, magana cin abinci da sauransu. To idan mutum ya tashi yin sahur misali, sai ya loda abinci ya kai shi ya wuce geji, ya zo ya cika cikinsa dam da tuwo misali ko da sufura da suwaye, yana gama sai ya koma ya kwanta ya fara bacci. Abin da zai faru shine zai tashi da safe makogoransa ya bushe, zai riƙa jin kishirwa, cikin shi ya kumbura, watakila ya ta kululu haka ya je sai gudawa. A ƙarshe sai ya zama na cewa garin neman ƙiba an samo rama. Shi wannan abincin da aka ci da zummar cewa ya taimaki mutum ya zo ya sakwarkwata ciki, an zo an fara zawo. To mutum zai ta zuwa toilet. Kamar yadda muka yi magana, idan mutum ya samu ciwon zawo yana kan azumi, akwai haɗari na rashin ruwa a jiki, saboda ita gudawa bayan gida ne ake fitar da shi da ruwa, saboda haka ruwan jiki zai zama ya yi ƙaranci. To wannan mutum sai yanke ma kansa hukunci, in zai iya ƙarfin hali ya lallaba ya ƙarasa zuwa yamma ya kai azumin shi, sannan ya kiyaye gaba, ko kuma watakila in yana ganin zai iya galabaita ya karya azumin nan, ko ya ci abinci ya je nemi magani a gurin likita ya sha. Amma dai Umar abin da yake shine zai kawo maslaha shine a kiyaye wajen yin overload, wajen yin sahur da kuma cin abinci a kwanta ko da bayan iftar din ne, dan su suke rikita ciki, ya zama na ciki ya rude, a ta gudawa ba daɗi da sauransu da sauransu. Idan kuma zai iya ƙarfin halin, tunda ba mamaki dan abincin da ya gurɓace din shine zai fita, zai yi gudawa watakila sau 4, 5, 6. Idan ya samu ya gama fitar da duk abin da ya gurɓace din, in aka yi sa'a sai ya samu sauƙi, amma kuma za a kai azumin a durƙushe, a galabaice. To yana iya yin haka din, watakila ina ga ya mafi. To sai mutumin da watakila ya zo bayan shan ruwa misali, shi ma ya ci abinci iri ɗaya ne, sai ya kwanta bai ma samu ya je tarawih ba. To cikin shi zai rikice, shi ma da same thing zai fara. Dan abin da yasa ba a so da an ci abinci a kwanta, me yasa na sha bayani zan sake yanzu. Idan aka ci abinci aka kwanta aka fara bacci, yanda hannu da kafa suke saki su zama ba su da ƙarfi, haka shi ma hanji da tumbi su ma sai su saki su daina motsi, suna cakuɗa abinci suna tura shi gaba. To idan ba su takura sun tura shi gaba ba, abinci sai ya zama ya kume, sai ya fara ruɓewa a wurin. To idan abinci ya ruɓe, tumbin ɗan adam ba muhallin da rababban abinci ya zauna ba ne, sai dai ko ya dawo baya a yi amansa ya fita waje, ko kuma ya fita da gudu ya bi ta hanji ya ta ƙululu ciki yana ƙara ya kumbura, a je a yi ta zawo har ya samu a fitar da shi gaba ɗaya. To waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa idan mutum ya ci abinci ba rashin ƙa'ida ba. A ƙarshe sai ya zamana cewa fa'idan da ake so a samu ta azumi, mutum ya zama ya samu ƙarin kuzari, ya yi addini da ibada, ba ta samu ba. Sannan kuma ƙoshin lafiyar ma da ya kamata da annashuwan da za a samu a ce ma ba azumin ake ba, wataƙila ita ma ba ta nan. An yi biyu biyu kenan, an yi biyu babu. So ya kamata mutane su yi hattara da irin wannan lodi da ake yi da asuba da kuma bayan an sha ruwa. To masu kallon mu yau ina ga haka za mu tsaya da wannan ɗan fatawa. In Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora ina muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.